Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na uku. Tashi ki bi uwarki da ubanki mana, kin tsaya kina mana kukan munafurci. Kuma kar in sake ganin ƙafarki a gidana, ki tafi can ya maye maki gurbin mu. Dadi ya ce har yanzu fuskarsa babu alamun jin zafin maganganun Kamal ɗin. Momi kawai ce take a kumbure. Kasa tashi ne daga gurin. So nake na ce don Allah su yi haƙuri, amma na gaza hakan sakamakon kukan da ya ci ƙarfina. Farida, ki tashi mu tafi, ki daina kuka akan waɗannan mutanen. Tabbas a al'amarinsu akwai lauje cikin naɗi. Na kuma yi alƙawari matuƙar ina numfashi sai gaskiya ta yi halinta. Har yanzu babu alamun zan tashin. Sai da Dadi ya daka mana wata gigitacciyar tsawa, idanuwansa a waje ya ce, "Tashi ki bi mijinki, ku bar min gida." Sannan ne na iya miƙewa jiki a sanyaye ya riƙe hannuna muka bar gidan ina kuka. Presently. Daga zuwa na nan a tunanina na rushe da wani irin kuka. Sai dai ganin kukan ba za ya amfana mani komai ba yasa na rarrashi kaina da kaina na miƙe na shiga kicin don sama ma hanjina abin da suke buƙata. Ƙarfe 2 da 'yan mintoci flight ɗin ya soma sauka a filin sauka da tashin jirage na International Airport Jigawa. Jirgin da ya ɗauko Khalil tare da tawagarsa bayan kammala wasan nasu a Maiduguri. Ƙarƙare wasan nasu kenan ya juyo zuwa garin nasu saboda yadda soyayyar yarinyar ta yi tasiri a zuciyarsa. Ji yayi ba zai iya sake ɓata lokaci a nan ba, ba tare da ya je ya ganta ba. Don haka ma yana dira a garin ya soma jin wani farin ciki wanda ya san ba na komai ba ne illa haɗuwarsa da tauraruwarsa. A ransa yake ayyana da zarar ya aure ta duk inda zai je tare za su tafi in ya gama gangancin tafiya ya barta. Tuni tawagar da za su tarbe su sun ƙaraso, don haka babu ɓata lokaci suka ɗau hanyar gida. A harabar ƙayataccen gidan nasu ya sallame kowa suka juya, shi kuma ya ƙarasa ciki. Babu kowa a main falon, don haka kansa tsaye ya haura sashensa ba tare da ya nemi kowa ba. Yana isa bedroom ya nufa ya rage kayan jikinsa, sannan ya faɗa toilet ya watsa ruwa ya baje a gado yana huce gaskiyarsa. Ƙarfe 5 ya fito cikin shirinsa. Ya yi kyau, sanye yake cikin wani tsukakken yadi kalar ruwan madara da ya sha wani ɗinkin da ya sake fito da zallar kyau da tsadar yadin, haka kuma ya karɓe jikinsa sosai. Ya saka hula da takalmi half cover dukkansu kalan da ta dace da yadin. Wannan karan ya samu Hajiya zaune a falon ita da Munir ƙaninsa suna hira. Ya ƙaraso game da matsawa kusa da ita ya gaishe ta, ta amsa tana tambayar sa hanya. Alhamdulillah, ya amsa mata yana sa hannu ya ɗauke koren tufan da ke gabanta. Ai ban yi tunanin zaka dawo yau ba don na ga wasan naku duka jiya kuka ƙarƙare. Wallahi kuwa Hajiya, ina da wani abu mai muhimmanci ne da zan yi shiyasa. Da addu'a ta bisa sannan ta ƙara da Kamal ma ya ziyarce mu jiya da daddare, tare da shi ma muka yi dinner. Bai ma gaya mana zaka dawo yau ba sai wurin manajan ka muka je. Wallahi kuwa jiyan ban sanar da shi dawowata ba sai yau da safe shiyasa. Allah sarki. Kaga shi tuni yayi aurensa ya wuce wurin. Yanzu duk inda zaka gansa da siffarsa ta kamala, amma kai ka tsaya jan ƙafa. Kai ko burge ka ma baya yi. Ya kamata fa yanzu ka san abin da kake ciki a maganar ku da Suhaila, lokaci baya jira. Tsam ya miƙe jin ta tsoko wannan zancen, dama kuma ya san tunda ta sanyo maganar Kamal ɗin ya san sai ta zo nan, don haka sai ya fara ƙoƙarin barin wurin. Eh mana, ka tashi tunda an yi maka maganar abin da baka ƙauna, to kuwa ba za mu taɓa bari ba har sai ka yi zuciya ka yi aure. Ga Kamal nan yanzu idan aka ce matarsa na da ciki ko ma ta kusan haihuwa ba a yi gardama ba, kuma tare kuka tashi da shi. Gabansa ya buga da ƙarfi, duk kuma da yanda maganar tata ta soke sa bai sa ya fasa tafiyar da yake ba ko ya ce wani abu ba, har sai da ya fice yana jin kamar ya kifa. Munir ya ɗan yi dariya yana, "Ki bar shi kawai Hajiya, mu idan bai yi ba ya ba mu wuri kawai mu gani." Ta waiwayo kansa tana, "Na sani mana, kai ku ko huɗu aka ce ka yi baki ɗaya za ka yi tunda baka da aiki sai tara 'yan mata. Dariya yayi wannan karan yana canza topic ɗin hirar tasu don kada ta ɓallo masa. August. Kamar yadda yake tafiya irin wannan shi kaɗai ba tare da escort nasa ba.
Yau ma shi kaɗai ne yake driving sannu sannu. Duk ɗoki da hanzarin zuwa ya ganta, maganganun Hajiyar sai suka sare masa gwiwa. Kawai sai ya yanke shawarar ya fara zuwa ya samu Kamal ɗin su yi magana tukunna. Idonsa ya sanar masa yana joint ɗin nasu, don haka ya karya kan motarsa. Mintuna ƙalilan sai gashi a K&K Meat Joint. Wuri suka samu shi da Kamal ɗin suka zauna bayan ya sanar da shi akwai muhimmiyar magana da ta kawo sa. Ya kamata izuwa yanzu mu san inda muka dosa akan maganar mu. Lokaci yana ja, ko ba haka ba kuma delay ɗin da muke ina tsoron ya haifar da wata matsala. Murmushin gefen baki Kamal ya ce, "Ka fi kowa sanin cewa ni ma na matsu na ga mun wuce wurin nan, kuma na san ka san inda matsalar take. Shi yasa nake son na ga mun kawo ƙarshen matsalar da take nema ta zamar mana cikas." Ta yaya kenan? Ya tambaya yana zuba masa idanu. Sai da ya ɗan yi sipping kofin gabansa sannan ya nisa ya ce, "Ka bata dama ta koma gidansu, ina nufin ka sake ta kawai." Ware ido waje yana kallon abokin nasa, a ransa yana maimaita kalmar saki. Of course, shine kaɗai zai bani damar mallakar Farida. Shine kawai zai tursasa ta ta karɓe ni ko da kuwa bata shirya ba. Shine kawai zai sama mana salama akan faruwar abin da nake tsoro matuƙar tana gidanka kuma a matsayin matarka. Yanda ta ga rana haka ta ga dare, sam bata yi ko gigin rintsawa ba, dan dai ta tabbata ƙarya ne idanuwanta su bata haɗin kai da zata rufe su har suyi barcin da take so. Ta san mijinta, ta kuma san halinsa, dan duk abin da zai yi bai ɓoye mata, ko shayin sanar da ita, saboda haka ma tare suka yi haƙar su suka kuma binne abinsu babu wanda ya ji ko ya gani. Ba za ta manta ba, akwai wani yaronsa da suka yi aiki tare, kusan duk wani asirinsa ya sani. Matsalar kuɗi ta haɗa su har yaron ya yi ƙoƙarin tona masa asiri. Zumbur ta miƙe kamar wacce aka tsikara tana share gumi, tunawa da kalar hukuncin da aka yi masa wanda kuma ita ce ta bayar da shawarar abin da ya dace da shi ɗin. Ta sake ficewa, wannan karan har da gudunta, ta doshi ɗakin na Mila, tana mai fatan a wannan karan ta buɗe, dan duk daren jiya kwana tayi tana zarya amma bata buɗe mata ba. Ta kuwa ci sa'a, bata jima tana dukan ƙofar ba ta fito ta buɗe mata. Sai ta sauke doguwar ajiyar zuciya sannan ta bi bayanta, da tunda ta buɗe tayi gaba abinta ta faɗa gado. Haba Mila, me ke damun ki ne? Yaya zan kwana ina fama da ke kin kasa buɗe ƙofa? Tana gyara kwanciya tace, "To Mommy, ina barci kike so na tashi na buɗe miki? Yanzu ma toilet na tashi na using na ji ki, dan ban ƙarasa baccin ba." Bacci kuma? Ta tambaya tana kallon ta baki buɗe. Idanuwa kawai ta juya mata alamun ko da matsala ne a hakan. Wato ke har ma barci kike ko? Ba abin da kika jangwalo ma kanki ko? Wai shin ma Mila, me wannan mutumin ya baki ne? Kika zaɓi tozarta mahaifinki, kika zaɓi tona masa asiri irin haka. Ba tare da ta nuna damuwa ko wani abu ta ce, "Ni ban tozarta shi ba Mommy. Kawai na faɗi gaskiya ne wacce kuma na tabbata komai daren daɗewa sai ta bayyana. Amma kin san abin da hakan yake nufi?" Ta kaɗa kafaɗa. Ko ma dai me zai faru sai dai ya faru, amma ba zan yi wasa da damata ba lokacin da ta zo min. Ta sauke wawuyar ajiyar zuciya game da share gumi lokaci ɗaya tana mai ci gaba da kallon ta tace, "To na ji, yanzu wani shiri kika yi? Dan kin san dai kasancewarki ƴa kuma mafi soyuwa a wurin mahaifinki ba zai hana ya hukunta ki daidai da laifinki ba." Ta ɗan yi shiru na wani lokaci kamar dai ba za ta ce komai ba, zuwa can ta ce, "Okay, idan na tashi na yi wannan tunanin." What? Baki da hankali ne wai? Ko kuwa an faɗa miki barci naki ne yanzu? Please Mom, allow me to rest. Wallahi na kwana biyu ban samu daddaɗan barci ba irin wannan. So after ma sai mu tattauna wannan after. Ta ƙarasa maganar tata tana jan blanket. Ta ƙarasa rufe jikinta bayan ta juya mata ƙeya. Ta jima tsaye sakako tana kallon ta. Ga dukkan alamu hakan dai bai dame ta ba, ko dan bata san waye mahaifin nata ba ne, ko kuwa ita ma akwai shirin da ta yi ne oho. Sai ta fara jin sautin numfashinta na fita a hankali. Alamun bacci ya ɗauke ta kamun ta juya ta bar ɗakin, jikinta na sanyi ƙalau. Sashinsa ta nufa still, sai dai tana tura ƙofar ta ji ta a rufe. Ta jima tsaye Da ɗan mamaki da fargabar hakan a ranta kafin ta juya ta shige nata sashen, don har lokacin babu wanda ya farka daga cikin yaran, saboda dai ƙa'idar su ce sai kusan azahar za su fito ɗaya bayan ɗaya. Kasantuwar kwanan da tayi a tsaye yasa tana kai kafaɗarta a ƙasa da nufin cigaba da kwanciya da sakawa bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita ba tare da ta shirya ma hakan ba. Baccin da tayi nadamar biye ma idanuwanta tayi shi, wanda yayi sanadiyyar jefa ta cikin ƙunci da baƙin ciki na tsawon lokaci. Sai ta ji ina ma bata yi shi ba komai ya faru akan idonta. Wataƙil ko bata da abin da zata kare ƴarta da shi, ta shiga kokuwa da yaƙin neman taimako. A gadarance hamshaƙiyar matar da ke haƙimce a kujerar da suka ƙawata a falon na alfarma ta shiga bin saƙon nasa da kallo daki-daki. Sai ta gama karantarsa kalma bayan kalma kafin ta miƙa masa wayar tana yamutsa fuska. Sai da ta shaƙi iska mai isarta sannan ta ce, "Ka kira su sallame sa." A sallame sa kuma? Me hakan yake nufi? Kada fa ki manta taurin kai da shaƙiyanci irin na yaron nan. Wannan ita ce hanyar da zai fito mana da yarinya. Matar ta sake duban dattijon mutumin da ya ɗiga ma zancen nasa aya ta ce, "Na so a ce na nuna masa shi ɗin ƙaramin ƙwaro ne. Na so ya raina kansa da kansa. Ya fahimci shi ɗin ba komai ba ne kuma bai iya iskanci ba. To amma ka sani, kamar yadda ka ce yana da taurin kai da shaƙiyanci, lallai zai aikata abin da ya ce a saƙon nan. Idan haka ta faru kuma ba zan taɓa yafe ma kaina ba da sila ta yarinyata ta shiga wani hali. Saboda haka nake so ka kira su ka ba su umarnin su sallame sa kawai. In ya so sai mu bi wata hanyar mu samu ya fito mana da ƴarmu. Daga nan fa sai mu yi masa duk abin da muke so." Har ta kai ƙarshen azantukanta yana kallon ta, duk da yana jin sam bai gamsu ba, don shi duk abin da ya faɗa ya ɗauke su ne a matsayin barazana kawai, amma yana ji a ransa idan ba nuna masa shaƙiyanci suka yi ba, su ma ba zai musu abin da suke so ba. To sai dai kuma ba shi da iko na musu ko jayayya ga abin da ta ce ɗin, don haka kawai sai ya ciro waya yana lalube. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Yanzu kenan wace hanya ta rage mu bi?" Akwai hanyoyi biyu, su ne mahaifiyarsa da kuma abokinsa wanda shine silar wannan auren. Za mu fara bi ta wurin mahaifiyarsa. Idan ba mu yi nasara ba, za mu koma wurin Khalil. Idan duk nan ba su yi ba, sai mu tafi a shawararka ta farko. Ya yi saurin shafe zancen yana, "'Yan daban nan hala?" Eh su. I told you, ai wannan ita ce kaɗai hanyar da zai shiga taitayinsa. Maganin biri ai karen maguzawa. Idan har ba ta bayan gida muka fito masa ba, ba zai daina ɗaukar mu sakarkaru ba. Amma kin kasa yadda, kin bari tatsitsin yaro yana ta wahalar da mu. Ta miƙe ba tare da kuma ta kalli inda yake ba. Ta ce, "Shi ɓarawo idan har baka iya kama sa ba, to shi zai iya kama ka. Ka saurara dai, da sannu za mu zo wurin." Daga haka ta sa kai ta ƙarasa ficewa abinta. Bayan ta ya bi da kallo yana kaɗa kai sai ka ce ɗan ƙadangaruwa. A kuma daidai gaɓar aka yi picking call ɗin da ya jima yana dialing. Bai ɓata lokaci ba, hasali ma motar polisawan na gama fakin a harabar police station ɗin yana sanyo hancin tashi shima, don haka kusan a tare suka kutsa kai ciki. Babban nan na ɗazu ya dube sa suka haɗa ido, sai ya janye nasa tare da nuna masa wurin zama. Bai ko amsa ba, kawai ya juya ya nufi wurin, shi kuma ya nufi ciki, da alama dai wurin ogan nasu ya nufa. Yana nan zaune yana danne-dannensa a waya hankali kwance. Ya fito tare da tusa shi gaba suka nufi ofis ɗin DPO. Suna shiga ofis ɗin kuma ya juya ya fita bayan ya yi salute nasa ya basa izinin tafiya. Ya tsayar da idanunsa a kansa yana nazartarsa some seconds kafin ya basa umarnin zama a ɗaya daga cikin kujerun da ke gabansa. Still yana ci gaba da nazarinsa da ƙissima wasu abubuwa a ransa wanda shi kaɗai ya san ko me. Kamal ko? Ya kaɗa masa kai alamun tabbacin maganar da ya faɗi. Handsome guy. Mr. Kamal, you are innocent as I am see. Ga ka matashi mai jini a jiki da tashe da lokaci. Shin kai kuwa wane karambani ne ya haɗa ka da Alhaji Sammani har ya fusata ya kawo ka Nan gurin? Tambayar DPO ta so bashi mamaki, dan dai ya tabbata ba zai yi ya ce bai san komai ba kamar yadda ya nuna yanzu, sai dai ya masa na 'yan duniya kawai. Ya girgiza kai shi ma yana faɗin, "Ban sani ba ranka ya daɗe. Hasali ma na zo nan ne domin na sani ɗin. Kawai dai abin da na sani shine shi ɗin surukina ne." One one, ya faɗi cikin ransa yana sakin murmushin gefen baki a zahiri. As he said, kana da taurin kai. Na so kuma ya ba mu dama, mu ɗin nan za mu ga ƙarshen taurin kai da kafiyarka. But amma tunda ya janye ya nemi mu sallame ka, za mu yi haka ɗin, tunda ba mu da tsayayyar hujja ta ci gaba da riƙe ka a nan. But duk da haka, I would like to give you a piece of advice. Ramin kura ba wurin wasan makaho ba ne. So take care, kar ka bari game ɗinka da shi ta ci gaba da running. Ina mai tabbatar maka da komai na iya faruwa. Kamar da gaske ya rusunar da kai yana faɗin, "Okay sir, you can go," ya faɗa yana nuna masa hanyar fita. Ai kamar jira yake ya miƙe ya fice yana taku ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya fito daga building ɗin baki ɗaya sannan ya tsaya game da sakin wani malalacin murmushi ya ce, "Game ɗin yanzu ya fara, oga."